Jika ga manzon Allah, jika ga manzon Allah, dan Ali wali.
Mu tashi don mu hancin wannan. Amsa maka Maulana ya jikan Hussein.
Mun amsa maka Maulana ya jikan Hussein. Ƙaryar Yazidawa Hussein na nan. Ina Husainawa mu zo kirji. Labbaik labbaik ya El-Zakzaky ya yi ne murshidin mu. El-Zakzaky mu shi ne murshidin mu. Ke saka mu shi ne kuma ke hana mu. Ke saka mu kuma shi ne ke hana mu. Amsa maka Maulana ya jikan Hussein.
Mun amsa maka Maulana ya jikan Hussein.
Yazidawa Hussein na nan.
Ina Husainawa mu doke kirji. Labbaik labbaik ya Hussein.
Labbaik ya
Hussein.
El-Zakzaky da Imami Maula Husaini. Da Albin Nasir Yansaini Kujini. Nasir Yansaini Kujini. Ya Maulana ya jikan Hussein.
Amsa maka Maulana ya jikan Hussein. Yazidawa Hussein na nan. Ina Husainawa mu doke kirji.
Wancan ba mun yi juyayi. Ga bana ba muna da juyayi. Juyayin ba za mu daina ba. Mun ba kanmu an ka fara ba. Ba kayan mu za a kare ba. Ya Allah, saka wa Husainawa.
Ya Allah, saka wa Husainawa.
Har min nasirin yasirna.
Labbaik ya Hussein. Labbaik ya Hussein. Labbaik ya Hussein. Labbaik ya El-Zakzaky.
Tabbacin addini zai tabbata, shi yake sa ku harbi Husainawa wa Husaini wa.
والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا جميعا له فداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثاره مع وليه إمام المهدي من آل محمد عليه السلام. وبعد، al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, a daidai wannan lokaci muna masu taya kawo kanmu da dukkan musulmi na duniya baki ɗaya jajantawa da jimami na abin da ya faru a kwanaki irin wannan shekaru 51 bayan wafatin manzon rahama Muhammadu Rasulullah, ko ka ce shekaru 61 bayan hijirar manzon rahama. Wannan abin da ya faru shine musiba da bala'i da ta shahara da sunan waƙi'ar Ashura ko waƙi'ar Karbala, saboda ta auku ne a muhallin da ake kiransa Karbala. Ta yiwu wani wanda ba mu ba, wani wanda bayi da tsinkaya zuwa ga abin da ya faru da iyalan gidan manzo mai tsira da aminci, ya yi tambaya ce, to me yasa ne kullum duk shekara in wannan lokaci ya zo shi ko ya zagayo, sai kun yi irin wannan zikira, sai kun yi irin wannan wato kenan taruka da jimami da jajanta ma juna? Ma'ana kenan, me yasa duk shekara kun ɗaukan ma kanku sai kun tuna da waƙiyar Ashura? Amsa kwara ɗaya ce, ita ce kuma irin amsar da wani malami ya ba ma wasu jama'a daga 'yan uwanmu, wato kenan ama, sun yi masa irin wannan tambaya. Sai ke ce musu, muna tuna shahadar Imamul Husaini ne da waƙiyar Ashura saboda kar mu yi shiru a manta da abin da ya faru da jikan manzo, a manta da waƙi'ar da ta faru a Karbala, kamar yadda aka manta da al'amarin Gadir. Al'amarin Gadir wani al'amari ne wanda yake ya shahara. Wala Allah kana iya ma magana akan shahararsa ya zama na kenan ya ɗara shahara na al'amarin Ashura. Saboda mene? Saboda ko ba komai wancan al'amari ya faru ne a halara na manzon rahama Muhammadu Rasulullah, wanda kowane musulmi yana itirafi da ikirari ɗamfara kansa ko jingina kansa zuwa ga manzon rahama, wanda kowane musulmi bai shigo cikin addinin nan ba sai da ya faɗi shaidawa guda biyu. Na farko, shaidawa da kaɗaitakar Allah da cancantar sa na abin bauta.
Na biyu kuma shaidawa da annabtaka manzon rahama. Al'amarin Gadir alfazu ne, lafuza ne na manzon rahama a gaban ɗimbin al'ummar musulmi, wanda muka ji cikin 'yan kwanakin nan da suka gabata cewa adadinsu bai gaza mutum 100,000 zuwa 120,000 zuwa 200,000 ba. Amma sai ga shi tun ba a je ko'ina ba, tun ma cikin shekarar wafatin shi manzo ɗin, an tura cikin garin Madina a je a yi hira da mutane, a ji wane ya san da cewa an yi wannan shela ta Gadir, wane ya san da zaman huɗubar manzo ta Gadir, wane ya shaida lokacin da manzo mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ɗaga hannun Amirul Muminin Ali bin Abi Talib yake cewa: "Man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maula." A shekarar da manzo ya wafati a cikin garin Madina, sai gashi ba iya samun mutum 40 wanda suka shaida da wannan ba. To kuma tun daga nan shi kenan abin ya riƙa baya baya, abin ya riƙa baya baya, har aka zo ma da yanzu ba kawai mutum yana cewa bai san an yi haka ba da, a'a, ana ma inkarin wai an yi haka ɗin. To wayannan al'amura ɗauko tun daga abin da ya shafi shelan Gadir zuwa abin da ya shafi wato kenan kwanciya na rashin lafiya na manzon rahama da neman a kawo masa abin rubutu da tawada zai yi rubutu ya bar ma al'umman nan abin da in ta yi riko da shi ba za ta bace ba har abada, har ya zuwa wafatinsa ɗin, har zuwa abin da ya faru a Sakifa, har ya zuwa abin da ya gangaro zuwa wato kenan kan shi wanda muka taru yau don shi, shi ne Imam Husaini. A dunkule, kamar yadda muka ambata a yayin tattaunawa a lamarin Gadir, jumla da za ka ba ma wannan kadiya ko wannan yanayi da wannan al'ummar samu kanta a ciki shine yanayi na jarabawa. Allah ta'ala hakika ya jarabi al'ummar nan ƙwarai da gaske, jarabawan da bata iya ci ba. Rashin cin jarabawan shi ya kawo mu zuwa ga abin da yanzu muke magana a kai. Da ta ci wannan jarabawa tun ranar farko, to da ta shaida, da ta yi itirafi da abin da manzo mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shelanta a ranar Gadir. Kuma da wannan ya hana aukuwan abin kunyar ranar Alhamis, raziyatu yawmil Hamis, da ba sami wannan ba, domin manzo ya lura cewa ba za a girmama, ba za a ihtiramin, ko kuma an ƙi a ihtiramin abin da ya shelanta a ranar Gadir. Ya ihtiramin cewa an ƙi a shelanta wannan al'amari ne, ya sa ya yi magana akan a kawo masa alkalami da tawada. Domin kafin nan akwai yaƙin da ya tura, yaƙin da ya shahara da Jaishu Usama. To duk wayannan al'amura suna ta nuna cewa lallai zai yi wuya a yi ihtiramin abin da ya faru a Gadir. Saboda haka ya ce a kawo masa alƙalami da tawada, ya zama da kenan ya rubuta ma wannan al'umma abin da in ta yi riko da shi ba za ta bace ba har abada. Ɗaya daga cikin jarabawan da, ko jarabawa ta biyu bayan rashin ihtiramin abin da ya faru a Gadir, shine jarabawan ƙin kawo wa manzo wannan abin rubutu, wanda har wani ya iya ƙarfin hali a gaban manzon yake cewa kar a kawo masa tawada da abin rubutu, har Hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu. Alhali shi manzo da shi ya zo da littafin Allah. Menene littafin Allah? Ba Qur'ani ba? Sun san Qur'ani kafin zuwan manzo? Manzo shi ya zo da Qur'ani, ya san da zaman Qur'ani, amma ya ce a kawo masa abin rubutu da alƙalami da tawada, zai yi wani rubutu, ma'ana zai bar wasici a rubuce. Idan ka ce wancan shafawiyan ne manzo ya faɗa batun ga shelan Gadir, to yanzu zai yi shi a rubuce. Shi abin da aka yi shi a rubuce to baya lalacewa. Masu hikima na cewa ma kataba karra wa ma hufiza farra. Duk abin da aka rubuta shi to shi yana tabbatuwa, abin da kuma aka ce kawai an faɗe shi ne da baki, to shi akwai yiwuwar ya zama wata ran ya yi fufuke, ya bar bakin shi wanda, ko ya bar kunnen shi wanda ya ci. To sai al'ummar nan ta sake yin kuskure ko ta sake faɗuwa jarabawa ta biyu. Na'am, muka taru wannan ba muna nufin dukanta ba, saboda al'umman ta rabu biyu, amma dai kana iya cewa majoritinta. A lokacin an sami waɗanda suka riƙa cewa ya za a yi manzo da kansa ya ce a kawo masa abu kaza, sa'an nan wani wanda ba manzo ya ce ba za a yi haka ba, ko da kuwa da wani dalili ya zama da kenan ya dogara. Domin sun riƙa kawo dalilai cewa ai yana cikin yanayi na rashin lafiya, ba zai san abin da zai rubuta ba ko zai faɗa ba. Bai san abin da yake faɗa ba har yayi maganar cewa a kawo masa kaza, har kuma ya nasabta abin da zai faɗa ko abin da zai rubuta da shiryuwar wannan al'umma akan tafarkin da ba za ta bace ba har abada. Saboda haka ya zama na kenan aka sami jayayya tsakanin su waɗanda suke gabansa a lokacin, wanda suna cewa lallai lazim a kawo manzo wannan abu rubutu, wanda kuma suna cewa kar a kawo masa. Abin da har ya husata manzo ya ce ku tashi ku tafi, bai kamata a ce ana jayayya a gabana ba. Wannan abin da ya faru ya zamo jarabawa ta biyu. To shi kenan, Allah ta'ala ya karɓi ran bawansa. Har wannan lokacin ana da dukan dama, suna iya zuwa su ce to ina abin da manzo ya tara mu 'yan watanni 2, 3 da suka wuce. Watanni ne, saboda wafatin manzo cikin watan Safar ne, yayin da shelan Gadir a cikin Zulhijja na shekarar da ta gabata. Saboda haka kaga Zulhijja ƙarshen ta ma, Muharram, sai Safar. Abinda dududu iyakansa a tansa ce wata 3 ko ƙasa da haka. Sai zamana kenan ba su iya mutunta wannan ba. Saboda haka abin da ya biyo bayan wafatin manzo, to kuma wani ƙarin faɗuwan jarabawa ce. Shi ne kenan yayin da suka ɗaukan ma kansu cewa to tun da shi dai umarnin manzo ko wani wasicin manzo an ajiye shi a gefe, to yanzu ita al'umma ita ne za ta haɗu ta zaɓan ma kanta. Dama ta san ta zaɓan ma kanta wanda zai jibinci lamuranta ko wanda za su jibinta masa lamuransu. Dama sun sani tun daga abin da manzo ya shelanta a Gadir har zuwa abin da ya ce zai rubuta ka masa alkalami da abin da tawada, duk sun san ko menene. Shi yasa ma aka ta samun wannan tawili ne. Yana so ne ya yi magana akan nizamin jibintan al'amura na wannan al'umma, wanda yake zai zamo musu rabauta da ɗaukaka duniya da lahira. Allah ta'ala cewa kitabun fihi dhikrukum afala ta'qilun, ai kitabun fihi sharfukum afala ta'qilun. Shi wannan littafi to Qur'ani, abin littafi ne, shi wannan Qur'ani to littafi ne wanda yake ɗaukakan ku yake cikin sa. To kuma a yayin shelan Gadir sai da ya ambaci wannan cewa to zai tafi, Ubangijinsa ya kusa ya kiraye shi kuma zai amsa kiransa, amma ya bar ma wannan al'umma nauyaya biyu.
Wannan dai littafin da Allah ta'ala ce kitabun fihi dhikrukum, ai kitabun fihi sharfukum ne. Sai kuma waɗanda za su riƙa fassara littafin fassarar da ya dace, ya ce itirati ahlu baiti, inni tarikun fikum thaqalaini ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitabullah wa itirati ahlu baiti, fa innahuma lam yaftarika hatta yarida alayya al-hawd. Wannan tun lokacin abin manzo yana abin da ransa cikin ƙoshin lafiyarsa ya faɗi wayannan kalmomi. Yanzu yana buƙatar ya jaddada ne kawai ma al'umma. Al'umma ta nuna ba ta so, saboda haka bayan wafatinsa ta ɗaukan ma kanta abin da take so ta yi kuma ta aiwatar da shi. Wannan shi ya kai ga waƙi'an Ashura. Saboda mene? Saboda labudda tun da aka ƙi bin umarnin manzo, to kuwa za a ga abin da ba a so. Laraba suna cewa man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abin da yake so, to zai ga abin da baya so. Su muminai, shi manzon rahama ya san da cewa in dai suka yi fatali da wannan wasici nasa, to ko ba jima ko ba daɗe ko za a samu yanayi, za a samu kawuka cikin wani yanayin da bai dace da shari'a ba. To kuma abin da ya zo ya faru kenan bayan da manzo ya wafati, kuma shi aka yi abin da aka yi na wato kenan intikhab da wato zaɓe da tabbatarwa da kafa shura da makamantansu wurin zaɓen waɗanda za su maye gurbin manzo, saɓanin abin da manzo ya faɗa. Abin da manzo ya ta faɗa shi ne Allah ta'ala ya riga ya gama aiki ma al'umman nan. Yayin da ya sanar da manzonsa ya sanar da wannan al'umma cewa al-khulafa'u min ba'di 12. Har ma lokacin Gadir muka kawo ruwayar Jabir bin Abdullah al-Ansari game da wannan wato kenan hadisi, cewa lokacin da manzo yi wannan magana, shi Jabir bin Abdullah al-Ansari ya nemi manzo da ya sanar da su sunayen wayannan halifofi. A ruwaya ta farko manzo ya ce musu, na farkon su Ali bin Abi Talib, na biyun su Hassan ɗan Ali bin Abi Talib, na ukun su ɗan Ali shine Hussein bin Abi Talib. Yace da kuma mutum tara cikin tsatson shi Hussein. Na ƙarshen su Muhammadul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
صلوا على محمد وآل محمد.
Wannan umarni ne na Allah ta'ala ta bakin manzonsa. Saboda mene? Saboda shi manzo baya magana da son rai. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa. Shi manzo baya magana bisa son ransa. Duk abin da kaji ya faɗa to wahayi ne, wato kenan wanda Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibril ya gaya masa. Wayannan su ne zaɓin da Allah ta'ala ya yi ma wannan al'umma cewa to bayan manzon rahama, majibincin lamuransu na farko shine Ali ɗan Abi Talib. Bayan Ali ɗan Abi Talib sai Hassan ɗan Abi Talib. Bayan Hassan ɗan Abi Talib sai Ali ɗan Abi Talib. Sai Hussein ɗan Abi Talib, ɗan Ali bin Abi Talib. Bayan Hussein ɗan Ali bin Abi Talib sai ɗansa Aliyu Zainul Abidin. Bayan Aliyu Zainul Abidin sai ɗansa Muhammadul Bakir. Bayan Muhammadul Bakir sai ɗansa Jafaru Sadiq. Bayan Jafaru Sadiq sai ɗansa Musa Kazim. Bayan Musa Kazim sai ɗansa Aliyu Rida. Bayan Aliyu Rida sai ɗansa Muhammadu Jawad. Bayan Muhammadu Jawad sai ɗansa Aliyu Hadi. Bayan Aliyu Hadi sai ɗansa Hassan al-Askari. Bayan Hassan al-Askari sai ɗansa Hujja al-Ka'im al-Muntazar, sahibul asr wa zaman, arwahuna jami'an. Wannan su ne manzo yake cewa itirati ahlu baiti, waɗanda suke tare da Qur'ani, waɗanda in an yi riko da su lan al'umma Ba za ta ɓace ba har abada. Lan tadillu abada ma in tamassaktum bihima fa innahuma lan yaftarika hatta yarida alayya al-hawd. Saboda haka tun abin da Bature ke kira day one aka yi fatali da wannan ruwaya, aka yi fatali da wannan wasicci na manzo mai tsira da aminci. Saboda haka lokacin rayuwar Amirul Mu'minin aka yi abin da aka yi, lokacin rayuwar Imam Hassan aka yi abin da aka yi. Da aka zo kan Imamul Husaini, sai zamana lamari ya fi na baya muni, ya ninninka na baya muni. Ban ce maka kafin sa lamura ba su munana ba. Mujarradin barin wasicin manzo an lalata lamari. To amma sai zamana yanzu abin da ya faru daidai kan gaban, wato kenan jibinta, ko lokacin da ya kamata a jibinta lamura ma Imamul Husaini, wanda yake shine imami na uku, to sai zamana lamura sun fi muni. Domin yanzu an kawo wani ne wanda yake abun kunya ne ma duniyar musulmi su nasabta shi a matsayin wato kenan alami na addininsu. Suna alfahari da cewa addininsu na addini ne saukakke ne daga sama. Suna alfahari da cewa littafinsu littafi saukakke ne daga sama. Suna alfahari cewa duk sauran littafai sun samu abin da ake kira distortion, wato an lalata su, amma nasu littafin bai zama distorted ba. Suna alfaharin cewa shugabanninsu shugabanni ne adilai waɗanda suke tsayuwa da adalci. To sai ga wani mutum wanda yake ba yanda za a yi ka kwatanta shi da tsafta ma na addini, ba batun adalci ake magana ba, ka kamanta shi da tsafta na addini, domin yana irtikabin da yawa in ba dukan laifukan da ake kiransu kaba'ir ba. Ana cewa ummul kaba'ir ita ce giya. Saboda mene? Saboda idan mutum ya sha giya to yana iya aikata dukkan sauran kaba'irai ɗin. Yana iya aikata kisan kai, yana iya aikata liwaɗi, yana iya aikata zina, yana iya aikata komai da komai. Saboda mene? Saboda ya sha giya. To shi wannan mutumin wanda aka ɗora shi a gurbin da Imam Husaini ya kamata ya kasance, yana aikata wannan. Sa'annan kuma sauran ababen da aka ambata ma na aikata. To yanzu yaya za a yi wanda yake shi hakikanin alami ne na addini bisa harshe na manzon rahama, yanzu kuma ya zo ya ce, a'a, duk jama'a yanzu ku zo, kun ga wannan da aka kawo shi, to yanzu shi ne alami na addini, a zo a sallama masa, ko kun gani ni ma gani nan na abin nan na masa bai'a. Ya ake tunani inda wannan lamari ya faru? To da yau wani bai isa ya yi magana da sunan adalci a addinin nan ba. Sai a ce to ai wanda kuke nasabta jagorancin zuwa gare shi na uku, to shi ma ya sallama ma shi wannan ɗin. Saboda haka Imamu Husaini ya ce a lokacin da ya nemi bai'a abin nan, ya nemi bai'a Imamul Husaini, sai zamana kenan Imamul Husaini ta wata kafa ya ji da ke an nemi bai'a a ɓoye ne, cewa to yanzu mahaifin Yazidu ya mutu, shine Muawiya. Saboda haka maza maza a je a karɓo bai'an mutane kaza da ke wuri kaza. A lokacin Imamul Husaini na Madina. Aka ce a zo a karɓi bai'a. Yana ji ya ce duk ma kafin ma ya samu tabbacin cewa abin da Muawiya ya mutu, yanzu ana neman abin bai'a ne ma Yazidu. Yana jin haka ya ce to duk yanda aka yi yanzu Yazidu ake so a ɗora, kuma shi mutum kamar sa haramun ne a gare shi ya bai'a wa mutum kamar Yazidu. Saboda wannan zai zamo kamar yanzu kafa hujja ne ma shauran al'umma waɗanda su muminai ne, za su ce to ga jikan annabi ma na uku, na biyu ya yi wannan bai'a, saboda haka ya ce ba zai yi ba. To idan kana magana akan waƙiyar Ashura, to daga nan ta fara, ko in ce daga nan aka haife ta, amma cikinta to tun daga Gadir. Wasu na cewa tun daga Sakifa, Ya wuce Sakifa, tun daga Gadir ne gaskiyar magana. Saboda ko lokacin da manzo ya furta wannan shela, to wasu ai mun ga gada tamsili ana ai, wasu sun koma gefe suna ta gunaguni. Wani shi kan ma bai iya gunagunin ba, ya fito fili ne ya ce wannan mutum ya ce mana mu kaɗaita Allah, mun kaɗaita, ya ce mana mu yadda cewa shi manzon Allah ne, mun shaida, ya ce mana mu tsaye da sallah, muna, ya ce mana mu yi zakka, muna, ya ce mu yi azumi, muna, ya ce muna da hali mu zo aikin haji, muna yi. Yanzu kuma ya zo wai mu yadda cewa bayan ba shi yanzu ɗan uwansa shine za a jibinta masa lamura. Bayan ya tambayi Annabi ya cewa wannan alamar wai da gaske ne daga gare ka, Annabi ya ce masa da gaske ne daga gare ni. Sa'an yake wannan furuci din. Saboda haka ya ce ya yi addu'a mummuna ma kansa, wai yake cewa ya Allah, in wannan abin da Annabi ya faɗa, kaga tun farko ma wannan kamar bai imani da annabin nan ba. Idan da ya imani da wato da manzon da kuma ayoyin da suke magana akan manzon, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, to da duk ba kai ga wannan ba. Har kuma ya kai ga ya tambayi manzo, manzo ya ce masa da harshen da ba ta ƙarya. Wata ran yana magana, sai wani yana rubuta a cikin sahabbai, sai wani ko wasu suka sami mai rubutu suke ce masa, kake rubuta dukkan abin da ke fitowa daga bakin wannan mutumin? Baka san shi ma mutum ne kamar kowa ba, yana iya kuskure, yana iya dacewa. Mai rubutun nan ya ji nauyin wannan magana, saboda haka washe gari ya samu manzo yake gaya masa. Manzo sai da ya bari dukkan majalisi, masu zama a majalisi sun zo an cika, sai fidda harshensa yake cewa kaga wannan, yake magana da mai rubutun, ya ce ka rubuta dukkan abin da ka ji wannan harshe ya faɗa.
صلوا على محمد وآل محمد.
Domin tasdiki shi da Allah ta'ala saukar da aya, la yantiqu anil hawa wa ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To duk wayannan tasdiqat ne na wato kenan cewa abin da manzo ya faɗa gaskiya ne, wato kenan ba a taɓa faɗa abin da ba haka ba. To sai gashi wannan mutum ya tambayi manzo baka da baka, manzo ce masa eh, wannan al'amari daga Allah ne. Wai duk bai yarda ba, sai ya ce Allahumma in kana hadha min indik fa amtir alayya, wai alayhi kenan ba ba ne. Ya ce Allah ya masa ruwan duwatsu. Allah ta'ala ya ce wa yad'ul insanu bi sharri du'a'ahu bil khairi wa kana al-insanu mene? Ajula. Mutum wani irin wato kenan abin nan, halitta ne wanda yake cikin haɗari. Sai kaga yana ma kansa addu'a na sharri kamar yadda yakan yi ma kansa addu'a na alkhairi. Idan ma a kaddara cewa bai yadda ba, to da sai ya shiru mana abunsa, ya ce to ai lokaci zai nuna, ai lokaci ma alƙali ne. Amma nan take ya ce ya Allah, in wannan al'amari daga gare ka ne, yanzu bai yarda da abin da manzo ya faɗa ba, wai a yi masa ruwan duwatsu, sai gashi kuwa an masa ruwan duwatsun, gashi na ya faɗi matacce. To inda za ka gane jarabawa ce al'ummar ta samu kanta a ciki, sun ga abin da ya faru da wannan mutum a ranar Gadir. To amma yanzu bai hana su zo su juya ma shelan Gadir abin nan baya ba. Saboda haka cikin Ashura ko waken Ashura an yi ta ne tun abin, tun a Gadir. Aka zo aka ci gaba da ita har kuma misali aka zo aka abin nan, ta zo ta haƙaƙu, wato kenan waƙiyar Ashura. Imamu Husaini bai yi kama da wanda ke kenan zai baya ma abin nan mai Yazidu ba. Saboda haka wannan yasa suka ɗaura ɗamaran wato kenan yaƙansa. To abin da ana cewa yaƙi, amma bai yi kama da abin nan yaƙi ba, domin ba yadda za a yi a ce alaf na runduna, dakaru, wasu mahaya, wasu a ƙasa, wasu da kaza, su zo su tinkari mutane ashara. Ashara, in aka ce ashara su ne mutanen da ba su kai 100 ba, gomomi, gomayya ne. Mutanen Nijar suka ce gomayya, gomayya ne. Saboda haka yaban nan, idan kalmar da ya kamata a fassara abin da ya faru Ashura shine Official suicide, wato kisan kai ne. Wato abin nan, ba su ko in aka ce suicide shine mutum ya kashe kansa ko, to ba suicide ba, to massacre, official massacre. Hukuma ce da dukan ƙarfinta ta zo ta diran ma wasu 'yan tsirarun jama'a. Saboda haka ba yaki aka yi ba, sun zo sun musu dukkan abin da ake kira wato kenan dira da kisa da suka da kowane irin cin zarafi. To sa'an nan ka zo ka ce mana mu manta wannan abin da ya faru. Kuma da abin ya tsaya a nan ne da da sauki, sai zamana waɗanda suka biyo baya kuma sai aka rika cika abin nan littattafai da rubutu, wai yanzu ana ƙoƙarin dishe ko toshe abin da ya faru ɗin nan. Wai a lulluɓe shi yanzu kada na baya su ji. To alhamdulillah, Allah ta'ala cikin wato kenan tagomashinsa sai zamana al'amarin Ashura ya yi wani irin tumbatsa, ya yi wani irin intishari, wanda ke alhamdulillah hatta a cikin ama ɗin, to za ka ga akwai wato kenan masu tausayawa ma abin da ya faru da Imam Husaini da rundunarsa Ashura. Ba kawai tausayawa, sukan fito su yi ma irin wannan wato kenan taruka da muke yi. Kuma har wa yau wani irin kamu na Ubangiji da alakar saboda intishari da abun ya yi, wato kenan sai ya zamana da alkalumansu da takardunsu sun rubuta ababen da suka faru. Ka ɗauki duk manya-manyan littattafai na tarihi, za ka ga an kawo abubuwan da suka faru a abin a Ashura ɗin. Wato kenan littattafan tarihi na kowa da kowa, tarihin Tabari, Bidaya wan Nihaya na Ibn Kathir, Alkamil fi Tarikh na Ibn Athir, ire-irensu za ka ga sun kawo. Ko da ko wani wuri za a canza ruwaya ko za a abin nan, amma dai akalla za ka ga an kakkawo abubuwan da abin nan ya faru a Ashura, wanda yake duk taurin zuciyanka in dai kana karantawa, in dai ka yarda da abin da shi marubuci ya rubuta, to ko da hawaye bai zubo an gani a fuskanka ba, to za ka yi kuka na zuci. Saboda kusan dukkan abin da muke faɗa a nan ne su masu tarihi da masu littattafan nan sun kakkawo su. Irin abin da aka yi ma Imam Husaini, tun daga shi kansa har ya zuwa 'ya'yansa, har ya zuwa 'ya'yan 'yan uwansa. Ko da misali a gaya maka ne kaɗai abin da ya faru da wannan jariri Abdullahi Rabi, abin da ya faru da Abdullahi Rabi, ko abin da wayannan mujrimai suka aikata abin a kansa. A ce ɗan jariri mai shan nono, a zo ana neman wato kenan alfarma ta hanyarsa. Wato a kaddara shi mutum balagagge ya yi laifi, to shi jariri yana da laifi? A'a. Amma su a wurinsu shi ma mai laifi ne, saboda mene? Saboda ya samu kansa ƙarƙashin jama'an Imam Husaini. Saboda haka wani la'anannen Allah ko Harmala sunansa ko wane, ya zamana kenan ya ja kibiya ya same shi a nan. Mukan ce ya same shi a nan, an ce kibiyan mai baki biyu ne. Wayannan hablul warid na guda biyu da suke nan, an ce kowane bakin kibiya ya sami a wannan jijiya ɗin. Saboda kamar yadda ake suka raƙumi ne, idan ka sa sai ka yi haka, ka yi haka, sai ka yanke wannan abin jijiyoyi guda biyun nan, wanda Allah ta'ala ke cewa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. To wannan abin da ake kira hablul warid ɗin. To an ce haka wannan kibobin suka abin nan suka yanka ma wannan yaro, wanda Imam Husaini bai iya haƙuri ba, sai da ya tari wannan jinin ya watsa sama, ya ce, "Ya Allah, ka shaida abin da al'ummanka suka yi mana." Kafin shi kuma su zo su yi masa, su diran masa da yin sukuwa a kansa da dawaki bayan an ci ƙarfinsa, tare da rigegeniya wurin datse kansa bayan sun kashe shi, tare da alfahari wurin soka kansa goron mashi don a kai ma wakilin shugaban ƙasa.
Wakilin sarkin shi ne gwamnan Kufa, Ibn Ziyad a wannan lokaci. To wai duka ce wai a manta da wannan? Idan a zuriyan gidan wani aka yi wannan, akwai ran da zai manta da shi? Muna da tarihi na al'ummominmu daban-daban. Har kwanan gobe kowace zuriya za ka ga tana faɗa irin zaluncin da aka mata. Garuruwan kabilu suna faɗa irin zaluncin da aka yi musu. Al'ummai suna faɗa irin zaluncin da, yanzu ba ga Yahudu ba, ana ta magana Holocaust na ƙarya ma, cewa Turawa sun haɗu suka abin nan, suka kashe, suka yi musu kisan kare dangi. Alhali siyasa ce cike da abin nan, cike da haka. Amma sukan yi biki, tun shekara sukan yi biki, suka yi taron Holocaust, cewa abin nan, Turai ta musu taron dangi, ta abin nan, ta karkashe su. Ko yanzu ba a jimamin abin nan, ta'addancin Nazi, abin nan, jam'iyyar Nazi ƙarƙashin Hitler da abubuwan da ya yi, misali irin su ta'asan Hiroshima da Nagasaki da makamantansu. To sai na alamin sha'air na addini shi da za a manta? Saboda haka ba mu da dalili, ina nufin musulmi gaba ɗayansu ba su da hujja na mantawa da abin da ya faru mai suna waƙiyar Ashura a Karbala a kwanaki irin wannan. Kuma baya ga wannan, to mu a wurinmu addini ne ma yin haka, saboda tarin wato kenan falaloli da ke tattare da wanda ya tausaya ma wannan gida. Mutum ba zai gane falalar da ke tattare da haka ba sai ran da Allah Ta'ala ya abin nan, ya karɓi ransa. Mafi yawa ma ba sai an kai ma ga ka yin hisabi ba, a wurin karɓar ranka za ka gane alaƙar ka, matsayin wayannan mutane a wurin ka. Ai na taɓa ba mu wani labari a nan. Shahidi Malam Ture yake ba da labari cewa wata ran a Kano wani ɗan uwa mahaifinsu ya yi wata doguwar suma. Suka ɗauka rasuwa ne, kafin ya yi suma, kafin ya suma ɗin, sai suka riƙa lakana masa, suka riƙa masa talƙini, shaidawa da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah da wannan a'imma mutum 12 ne. To ashe doguwar suma ya yi. Can sai suka ga ya ja numfashi, sai ya abin, sai ya buɗe ido. Sai ya juya, sai ya kalli ɗansa, babban ɗansa da kusa da shi yake masa wannan. Sai ke ce masa, "Sunayen su wane ne kan ka gaya mu?" Sai ya ce masa, "Menene baba?" Ya ce, "Kowane ɗaya daga cikinsu kana faɗan sunansa sai ya zo inda nake, sai ya zo ya tsaya a kaina."
Muhammad wa ali Muhammad.
Ya ce mutum 12 cur sai da suka zo suka tsaya a kaina. To ashe ma ba tafiyan kenan ba. Amma akalla ya ga yanzu in ana yin wani abu saboda shi ko saboda shi ne addinin wannan da aka ga zai yi ko? Saboda yanzu shi ya ga abun nan, ya ga cikakken wato kenan abun nan, hujja. Kasan muna karanta a fikihu da yana cewa in mutum ya yi adalci gargara a riƙa masa talƙini. Ashe ga abin daga cikin sirrin abin nan. To bar maganar ceto gobe kiyama da makamantansu. To balantana ka zo ka zubar da hawaye saboda abin da aka yi Imam Hussein. An ce fuskan da hawaye ya gangaro mata saboda tausaya ma Imam Hussein, to wannan fuska Allah Ta'ala haramce ta da wuta. To tambaya, sai Allah Ta'ala ya zo ya haramta wannan fuska ma sai kuma gangan jiki ya ci wuta? A'a, ana ce maka ne yanzu dukkan ka yanzu kai da wuta haihata haihata.
هل من ناصر ينصرنا؟
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
To insha Allah da ke na duba na ga shida ta yi, akwai yan sanarwoyi da shauransu. Kuma kamar yadda aka ambata, mun fara zaman ta'aziyya kenan yau. Insha Allah har nan da kwana 10 za mu ci gaba. Kuma an yi magana ruwan sama. Ban san ko da ke ban ji an ambata a karar da ba, idan ana gida ruwan ya sauko yanzu a fito. Ina ga abin nan, in ana gida ruwan da ya sauko, ina ga ai ba sai an fito a cikin ruwan ba ko? Amma fa ruwan ya zama da ruwa wanda ya amsa sunan, kada a zo ana yayyafi a ce to ai malam ya ce in ana ruwa, alhali yayyafi da ake yayyafi. Misali kamar Ruwan sai zama na kenan ya sauko. Yanzu kamar da su mu muna gida ruwan ya fara haka, to sai muka dan jira sai da ya dan lafa sa'an nan aka fito. Saboda haka idan ya tsarara, kaga ana iya fitowa. Amma in irin ruwan da za a yi ta yi, ina faɗin wannan saboda yanzu ana ta kan roƙon ruwa, alhamdulillah an dan sami kamfanin ruwa, musamman ƙasar Bauchi nan, birni da kaiwa ana ta roƙon ruwa. To kuma ka san shi Allah ta'ala ya tashi amsa, ya tashi amsa. Akwai wata 'yar uwa da aka yi irin wannan ruwan ya taɓa ta. Ce to, ta ce to dama su wa ce musu je su yi ta roƙon Allah ruwan nan da ya kan. Saboda yanzu an roƙi Allah kuma ya sako ruwan kamar da bakin ƙwarya. Saboda haka ba mamaki zamana ruwan ya abu. In aka fara ruwa misali tun kamar ƙarfe 3 kuma ba kakkautawa har lokacin fita yayi, to kaga wannan zai zama abin, mutane za su zama ma'azurai. Amma abin nan duk in an riga an fito, to kaga duk ruwa ya sauko, ba za a ce a koma gida ba, ko kuma inda ake nan ruwa ya sauko za a karasa insha Allah. To Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin bayinsa waɗanda zai musu shaida gobe kiyama cewa sun raya ambato na gidan manzansa, manzon rahama Muhammadu Rasulullah, ya kuma ba mu ceton su jami'an. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allah.